Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumaga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abbain Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda tuni aka rattaba doka akan zuri'ar Dilshad Khatun to the nearest 200 generation ba za su sake mulkar ko da ɗan akuya ne daga daular Iran ba. Bayan an gama case an ƙwace duk wani tattalin masarautar a hannunta. Jahan Khatun tana shock tukun ba ta iya yin komi ba sai kuka. Ga shi duk yadda aka so a yi magana a sirrance, sanda ya fito fili har magana ya fara zaga gari. Da ikon Allah cewar Kamil ɗan shege ne kawai bai fito a maganar ba. Duk garin an fi ba da ƙarfi wajen magana a kan sihirin da suke yi Allah ya kama su. A daren ranar Jahan Ara ta tafi da Subaya da Kamil Najeriya. Ko asibiti ba ta bari an kai shi ba, ta riƙe shi a gida, ita take komai a kan shi. Ita kan ta tausaya mishi. Ya gama nakasa mata. Ita kam tausayin shi ya gama nakasa mata jiki. Kamil ba abin da yake mata sai kuka. Yana mai mugun tausaya wa kansa da rayuwarsa. Jiyan cikin dare a wajen baccin su Jahan Khatun ta birkice ma Junnu, tana zaginta tana ba ta laifi a kan komai. Ta ce ai da ta san Junnut ce Ahumaga suka riske ta, da tun da can ba ta bari an ɗauko ta ba. Ta ce ma Junnut ai tun da ta shigo gidansu babu abin da ke faruwa da su, sai koma baya, me yasa za ta ɓoye mata cewa akwai tsinuwar Ahumaga a kanta? Junnut ta yi ta bayani amma ina. Ɗan sauran abubuwan da suka bata na arziki, gida, motoci, kai har da gwalagwalai da kaya, sai da ta ce mata ta ajiye mata kayanta. A daren ta kore ta ba tausayi, ta ce ta ma bar masarautar don ita kam ta san ba za a bar ta ta fita ba. Junnut ta yi roƙo da magiya da kukan shiga damuwa, amma Jahan Khatun ta yi kamar ba ta taɓa sanin ta ba. Gori sosai ta yi ma Junnut tana tuno mata da kyawawan halayen mahaifiyarta, Jahan Zainobiya, wanda ba ta gaji ko ɗaya ba. Junnut daga kayan jikinta sai takalmin ƙafarta ta fita a masarautar cikin dare, ba ta san ina za ta je ba. Da safe aka kai Jahan Khatun dark room, wato wajen tsarewa na horo da ake yi a masarautar, inda Hamud ya rubuta mata official takardar sakinta, tare da mata nasiha akan cewa ta je ta kai kanta. Tare da mata nasiha akan cewa ta je ta kai kanta hukunci akan zina da ta yi da aure, kuma har ta haifo ɗan. Faruwar abun ya girgiza ta sosai, amma haka ta kafe ta nuna mashi rasa komai bai dame ta ba akan Kamil, kuma kuɗi mai yawa ta buƙata a cewar ta ya je kuma kuɗi mai yawa ta buƙata a cewar ta ya je su riƙe Kamil ɗin shi da matarsa, ta bar musu shi har abada akan kuɗin da zai bata. Alhaji ya sha mamakin ta amma bai bar ta hakan ba, ya sa aka yi officiating takardu, ya sa ta saka hannu, ya ce ba zai sa kuɗi ya sayi Kamil ba, zai ba ta kuɗi ne kawai don ta je alhakin Kamil ɗin shi ma kawai ya ishe ta azabar duniya. Yana tattara kayan shi ya ajiye mata cek na kuɗi mai yawa, tun daga nan bata sake ganin kowa nata ba. A nan cikin garin Laurestan Junnut take zagaye da ƙafarta tana neman mafaka da abinci. Sak kusan irin rayuwar da Bahiya ta yi a state ɗin Kaduna. Kafin kwana 2 ta galabaita sosai sabida waɗanda suka santa a garin su ke gulmar familinta, ana nuna ta cikin tsangwama na cewa zuri'ar masihirinta ce. Da ƙyar da fitina ta samu aikin wanke-wanke a wani local Arabian pub. Tana aiki kawai don a bata aron waya ta kira ko za ta iya nemo taimako. Nadama ya gama girgiza kurwarta. Ta dawo abin tausayi sosai, kullum idanunta da hawaye tana tuno da rayuwarta. Da ƙyar dai ta samu ta kira Hilda on the habit of gaya ma Hilda duk abin da take ciki. Hilda ta ce tab ta tura dai an biya mata kuɗin jirgin komawa Najeriya, amma daga nan ita ma ta yanke hulɗa da Junnut mai gaba ɗaya. Junnut ta iso Najeriya ko kuɗin motar da za ta je Kaduna ba ta da shi. A nan ma cuku-cuku ta yi har Allah ya sa ta samu kuɗi ta isa Kaduna. Da ƙyar ta samo Umma Sarbajo, wanda ta yi mugun shan mamakin ganin ta a haka. Ba wani ɓoye-ɓoye Junnut ta faɗi mata labarin duk abin da ya faru.
Umma Sirbajo ta tausaya ma Junud, amma akan abu ɗaya ne kawai bata haƙura ba. Sanda ta mata tas ta tsine mata kafin nan ta sauko. A nan ta daɗa jaddada mata ƙarfin cin amana da butulci da ta yi wa Bahiya. Sam Umma bata ji daɗi ba, zama ta yi tana tuno mata wace ce ita kuma wace ce Bahiya. Tsabar nadama Junud sati 2 ta tana zazzaɓi mai zafi kamar wadda ba za ta rayu ba. A ɓangaren su Jahan kuwa sai da Kamil ya kwana 3 ana jinyarsa kafin zuwan Alhaji Ahmad Najeriya, inda yake tabbatar musu cewa sun wanye da Jahan Khatun kuma ya karɓi Kamil kenan har abada. Kamil ya yi signing adoption papers, har abin tausayi a gidan duk sun ƙi su ba shi bakin cewa shi ba jinin su. Aka ci aka ƙare, har tsoron gaya ma Sa'ud komai suke yi. Da Kamil ɗin ya warware sai ya maida maganar ƙasan zuciyar shi ya danne komai, duk sabida ya faranta ma iyayen shi rai, musamman da ya ga har zazzaɓi Jahan Ara ta yi a kan shi. Lokuta da dama in ta ga yana damuwa har abinci ba ta iya ci. Ya yi haƙuri ya karɓi sauyin rayuwar da Allah ya ba shi, ya maida komai ba komai ba. Bayan kwana 2 Kamil da kanshi ya kira Sa'ud ya ce su haɗu a Kano ba tare da sanin kowa ba. A nan ne Kamil ya yi asalin kukan abin da ke damun shi game da asalinsa, uwa uba da mahaifiyar shi. Ya ji sauƙi sosai da ya fidda maganar ya yi sharing pain ɗin shi. Amma duk da hakan sai da ya yi regretting gaya ma Kal, don kuwa ba ƙaramin tada masa hankali ba. Sun ɗau lokaci a tsawon ranar nan ba tare da kowa ya sani ba, suna faman tattauna matsalar rayuwarsu. Kowa na faɗan inda zai sa ƙafarsa nan gaba. A ɗan lokaci ƙalilan sai komai ya washe, hidiman bikin su baya ya sake dawowa da bonding ɗin farin ciki mai tsafta da zumunci mai ƙarfi a rayuwarsu. Kal yana dawowa daga rako jirgin amarya Subaya ya maraice mata akan su ma su tafi gidansu. Ƙin yarda ta yi ta ce sai su Jahan da Kamil sun dawo daga Oman. Hakan ya sa ya mata wayo ce ta shirya su je asibiti. Kwalliya ta shiga caɓawa ta fito ta same shi yana tsaye. Bin shi ta yi kawai, bata ankara ba sai ga su a jirgi. Daga nan ganin su ta yi kawai a gidansu. Fushi ta dinga yi ko hutawa ba su yi ba ta wuce ta yi kicin abinta. Da sauri ya biyo ta yana dariya ko ta kula shi. Wani rungume ta yi ta baya ya ce, to me za ki yi a kicin ɗin? Turo mai baki ta yi a shagwaɓe ta ce, ni girki zan yi. Hannunta ya riƙo ya ce, no, kar ki wahalar min da kanki, ni zan mana. Ba na son kina gajiya. Make mai kafaɗa ta ce, o'o, ina jin daɗin yin hakan sosai. Ya ji daɗin maganarta. Hakan ya sa ya tsaya ya dinga taya ta wasu abubuwan, duk da ma ta yi ta yi da shi ya tafi ya ƙi tafiya. French fries na potatoes mai laushi wanda ya ji ƙwai sosai da kayan haɗi ta dafa musu. Sai ƙamshi sai tashi yake yi. Fruit salad da orange juice, shi kam tun a kicin ya fara shan juice ɗin. Har suka sauko dining, murmushi ta dinga yi mai yadda ta ga yake santi. Daga ya ɗauko warmers sai a ƙaro a plate, haka ya dinga saka ta dariya, da kanshi ya dinga bata a baki. Wanda da ƙyar ma ta ci ya kai spoons 7. Zuciyarta na tashi, amai ne ya dinga taso mata, ƙyale ta yana shafa mata gadon baya. Yana rarrashin ta, a hakan ya sa ba ta yi aman ba, ta yi lamo a jikin shi. Cin abincin ya yi iya cin shi kafin ya ɗaga ta yi sama da ita. Ɗakin shi ya buɗe ya shiga da ita ya ce, baby, bari na je masjid, an kira sallah. Ke ma ki tashi ki yi. Ta gyaɗa mai kai, ya shiga bayi ya ɗauro alwala ya fita. Da sauri jin an tada sallah ya sa ta tada niyya, lallaɓawa ta yi ta fice daga ɗakin. Ta yi ɗakinta. Magungunan da aka sake bata daga gida ta kwaso ta zuba madara ta sha sosai. A tunaninta su suke hana ta tashin zuciyar da take yawan yi. Alwala ta yi ta yi sallah. Sannan ta koma bayi ta yi wanka da ruwa mai ɗumi sosai, ta daɗe a bayin kafin ta fito ma har an kira isha'i. ‘Yan shafe-shafenta ta yi mai ƙayatarwa. Rigar bacci ta sa da ya kai mata gwiwa. Zani ta ɗaura a kai sai sallah har shafa'i da wuturi. Cire hijab ɗin ta yi ta feshe jikinta da turaruka. Ta dai hau gado jin wani azababben bacci da ciwon kai na cinta. Ko minti 2 ba ta yi ba. Cikin bacci ta ji an ɗauke ta cak, a hankali ta buɗe ido, shi ne a kanta. Shi ne a kanta, daga shi sai ɗan gajeren boxers. Kwantar da ita ya yi a kan gado kusa da shi, yana mata wani irin murmushi. A hankali ya juyar da ita yana ƙoƙarin ɓalle maɓallin rigar baccin da ta sa. Kamar za ta yi kuka ta ce, ban da lafiya fa, na gaji. Murmushi ya ce, ai magani zan baki, ba ki san yana sa zazzaɓi ya ɗauke ba. A kunyace ta rintsa idanunta, murmushi ya kashe wutar ɗakin ya fara romancing ɗinta. Da dirama da komai ya lallaɓa ta suka je asibiti aka duba lafiyarta. Bayan kwana 2 ya tattara ina shi ina shi suka bar Najeriya mai gaba ɗaya.
Ya koma zama da ita a ƙasar Qatar don nan yake so ta haihu. Rayuwar Junnut kuwa a cikin ƙazamar nadama take yin shi. Duk da ma Umma Sirbajo tana iya bakin ƙoƙarinta wajen gyaro mata tarbiyyarta. Amma Junnut tana jefa kanta cikin damuwa, musamman tuno da rayuwarta da iyayenta a ƙauye da su Bahiya. Har nan garinsu ta rubuta leta ta sa aka kai musu saƙon gaskiyar abin da ya faru a kan lamarin Ahumagga. Duk da ma ta san zamani ya shuɗe, amma da ta yi hakan ta ji sauƙi sosai. A cikinsu kaf Kamil ne yake zagawa a ɓoye yana duba ta. Shi yana tunanin ba laifin Junnut kawai ba ne, asali laifin mahaifiyar shi ne. Kamil komi yakan mata shi. Junnut da wuri ta tuba ta koma ga Allah, ta yi babbar nadama a kan ɗora burin da ta yi a kan rayuwarta. A yanzun haka ma ba abin da ta fi tsana a ranta kamar bururrukan nata. Har sallar dare da nafilfili take koya. Burinta a yanzun Allah ya yafe mata kurakuranta. Ko da nauyin da ke zuciyarta zai ragu, ta nemi Bahiya su sasanta. Bayan wata 6 da faruwar komai nan Kamil suka sasanta da Junnut akan za su rufa ma juna asiri su yi aure. Shi gani yake hakan ne ya fi cancanta da rayuwarsa, but Junnut ji ta yi ba wanda zai san ta, ba wanda zai so ta sosai kuma ya so ya aure ta a yanzu haka in ba cikakken namiji Kamil ba. Duka biyayyarta da ƙaunarta ta soma ba wa Kamil. Sai dai tunanin yadda familin Hamud za su karɓe ta ne ya hana ta sakat. Ga shi Cartoon is under strict restriction a kan Kamil. A wani dokar ma Alhaji Hamud ya ce duk randa ta ce Kamil nata, to a mata ɗaurin shekara 25. Shi kuwa Kamil ko a jikin shi ya san kunya da nadama ne zai sa mahaifiyar shi ba za ta iya fuskantarsa ba. Za ta yi yunƙurin saida shi wa Alhaji Mahmud. Har wannan uwa ce? Cire ta ma ya yi kwata-kwata a damuwar rayuwarsa. Don haka ya kai maganar aurensa straight gaban Jahan Ara da Alhaji Ahmad. Bai ɓoye musu komai ba, ya nuna musu cewa Junnut ta yi nadama sosai, kuma in har bai aure ta ba to lallai Allah ba zai yafe wa mahaifiyar shi haƙƙin gurɓata rayuwar Junnut da ta yi ba. A yanda aka yi auren Sa'ud da Bahiya a sirrance aka yi nashi da Junnut, amma ba su tare ba. Tana can gidan Umma Sirbajo. Kamil ɗin yana son sai ta yi final exam, ta gama school ɗinta mai gaba ɗaya kafin su tare.